Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa 'yan hamayya sun soki matakin majalisa bayan amincewa da dokar zaɓe. Shugaba bayar da umarnin tura dakarun soji zuwa jihar Kwara bayan harin 'yan bindiga. Nnamdi Kanu ya ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka a kotu. Sannan a ƙetare an yankewa wani hukuncin ɗaurin rai da rai akan yunkurin kashe Donald Trump a shekarar 2020. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Alhamis 17 ga watan Sha'aban shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Majalisar Dattawa ta amince da gyaran dokar zaɓe bayan shafe sa'o'i ana muhawara mai zafi, inda ta yi watsi da ƙudurin da ke buƙatar tilasta ɗora sakamakon zaɓe kai tsaye ta hanyar intanet tsakanin rumfunan zaɓe. 'Yan majalisar sun kaɗa ƙuri'ar barin tanadin da ke cikin dokar zaɓe ta 2022 wanda ke baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC damar tantance yadda za a tura sakamakon zaɓen. Majalisar ta yi watsi da ƙudurin da ke neman wajabta ɗora sakamakon zaɓen kai tsaye ta hanyar intanet tsakanin rumfunan zaɓe, tare da amincewa da manyan sauye-sauye a tsarin zaɓen Najeriya. 'Yan majalisar sun zaɓi ci gaba da tanadin dokar 2022 wanda ke ba da damar miƙa sakamakon zaɓe ta hannu da hannu maimakon ɗorawa kai tsaye zuwa shafin INEC na IReV.
To har yanzu dai a cikin labaran na barka da asuba na wannan safiya, inda daidai lokacin da majalisar dokokin ta ƙasa ta amince da dokar zaɓen, ita kuwa jam'iyyar Labour ta bayyana kin amincewa da majalisar dattawa ta yi kan ɗora sakamakon zaɓe ta intanet a matsayin cin amanar 'yan Najeriya da da aka zaɓa domin wakiltar su. Mai baiwa shugaban riko na jam'iyyar Labour shawara na musamman, Sanata Nenadi Usman Ken Sowa, akan harkokin yada labarai, yayin da yake mai da martani akan matakin majalisar, ya bayyana cewa abin Allah wadai ne. Shi ma da yake martani, shugaban jam'iyyar APGA na farko Chip Chokwas ya bayyana matakin a matsayin rainin hankalin 'yan Najeriya. A kazalika akwai dai ya yi tambaya akan dalilin da zai sanya majalisar dokoki ta ƙasa za ta tsaya akan ƙin rungumar ci gaban fasahar zamani, alhalin sauran sassan duniya na ci gaba da tafiya kan tsarin zamani.
A nan kuma jam'iyyar PDP ta bayyana ƙin amincewar majalisar dattawa da watsi da ɗora sakamakon zaɓe ta intanet zuwa shafin INEC na duba sakamakon da ake kira IReV a matsayin abin kunya da takaici. Jam'iyyar ta ce matakin yana nuna rashin jajircewa wajen kare sahihanci da gaskiya a zaɓukan Najeriya. PDP ta ƙara da cewa matakin da majalisar dokokin ta ɗauka yana nuna rashin shirye-shiryen kafa dokoki da za su ƙarfafa sahihancin tsarin zaɓe. Da yake martani ga amincewar majalisar da dokar zaɓe, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar, Comrade Ini Ememobong, ya ce matakin 'yan majalisar ya cancanci suka daga dukkanin masu kishin demokuraɗiyya.
To nan kuwa mai taimakawa gwamnan jihar Kano na musamman kan kafafen sada zumunta, Salisu Yahaya Hotoro, ya kalubalanci ɓangaren Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da su fito su bayyana wanda yake kula da manyan shirye-shirye na gwamnati da kuma kwangiloli. Hotoro ya bayyana hakan ne a wata zantawa da kafar yaɗa labarai ta yanar gizo Arewa Update, yayin da yake martani akan kalaman tsohon mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin siyasa Sunusi Siraju Kwankwaso. Sunusi Siraju dai ya yi kirarin cewar gwamna Abba Kabir Yusuf bai bayar da kwangiloli ko wata alfarma ta gwamnati ga Kwankwaso ba tun bayan hawan sa karagar mulki. Da yake musanta ikirarin dai, Salisu Yahaya Hotoro ya bayyana cewa hujjojin sun nuna cewa dai Kwankwaso da makarrabansa na ci gaba da cin gajiyar gwamnatin Abba Kabir Yusuf a fannoni irin su harkokin aikin haji da tallafin karatu zuwa ƙasashen ƙetare da manyan kwangiloli na gwamnati.
A nan kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya ce shugaba Ahmad Tinubu ya amince da tura sojoji zuwa yankin Kiyami domin tantance kalubalen tsaro da ake fuskanta a baya-bayan nan.
Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyarar fadar Sarkin Kiyami, Alhaji Ma'azu Umar, tare da manyan jami'an tsaro. Gwamna Abdulrazak ya bayyana harin na baya-bayan nan a matsayin kisan kai da kuma kisan kare dangi, tare da tabbatarwa al'ummar yankin cewa za a fitattaki 'yan bindigar da ke addabar yankin cikin wata guda. Sarkin Kayami ya ce an kashe mutanen ƙauye su 75 a Wuro bayan sun ki amincewa da yunkurin tilasta musu koyarwa da ya bayyana a matsayin wadda ba ta da alaƙa da addinin Musulunci.
A nan kuwa, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya tabbatar da sakin masu ibada 82 da aka yi garkuwa da su a harin da aka kai ranar 18 ga watan Janairu na 2026 da muke ciki a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru. Gwamnan da ya tabbatar da hakan ne yayin wata ziyara da ya kai wa waɗanda abin ya shafa a cibiyar kula da mata da ƙananan yara ta Kaduna, inda ake ba su kulawar lafiya da ta zamantakewa. Gwamna Uba Sani ya nuna juyayinsa ga waɗanda aka yi garkuwa da su tare da tabbatar al'ummar Kurmin Wali cewa za a kuɓutar da sauran waɗanda ake hannun 'yan bindigar a cikin kwanaki kalilan. Ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kawo ƙarshen ayyukan 'yan fashin daji da garkuwa da mutane a faɗin jihar Kaduna, tare da alkawarin ci gaba da ƙoƙari domin dawo da dukkanin sauran waɗanda suke tsare.
Shugaban ƙungiyar 'yan aware ta Biafra IPOB, Nnamdi Kanu, ya shigar da sanarwar ɗaukaka ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun tarayya da ke Abuja ta yanke masa. Kanu na ƙalubalantar hukuncin da aka yanke masa kan tuhume-tuhume bakwai da suka haɗa da laifukan ta'addanci, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai har sau biyar tare da ƙarin wa'adin ɗauri bayan hukuncin da aka yanke ranar 20 ga watan Nuwambar 2025.
To a nan kuwa, a cikin labaran na barka da asuba, alkalin kotun tarayya da ke Abuja, mai shari'a Muhammad Umar, ya ki amincewa da waɗansu takardu guda biyu da ɗan siyasa kuma mawallafi na jaridar Sahara Reporters Omoyele Sowore ya gabatar a shari'arsa ta zargin cin zarafi ta intanet. Hukumar tsaron farin kaya DSS ce ta gurfanar da Sowore a bisa zargin yaɗa bayanan ƙarya kan shugaban ƙasa Bola Tinubu a shafukan X da kuma Facebook. A hukuncinsa dai, mai shari'a Umar ya ki amincewa da buƙatar baki da lauyan Sowore mai suna Marshal Abubakar ya gabatar na karɓar kwafin waɗansu wallafe-wallafe a matsayin hujja. Alƙalin dai ya goyi bayan hujjar masu gabatar da ƙara cewa ya kamata a gabatar da takardun ne a lokacin da wanda ake ƙara zai fara kare kansa.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirinta na kafa ƙungiyoyin kare yaduwar cututtuka a manyan makarantu tare da naɗa jami'an lura da yaduwar cututtuka domin daƙile barkewar cututtuka masu yaɗuwa. Darakta janar na cibiyar yaƙi da cututtuka ta jihar Kano KNCDC, Farfesa Muhammad Adam Abbas, ya ce matakin zai taimaka wajen gano cututtuka da wuri a jami'o'i. Farfesa Abbas ya ƙara da cewa shirin na sa ido zai kuma shafi manyan kasuwanni da tashoshin mota, inda jami'ai na musamman za su riƙa kai rahoton duk wani yanayi na lafiya da ake zargi ga KNCDC. A nasa ɓangaren, shugaban jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u Khairun, Farfesa Abdulrashid Garba, ya yi maraba da shirin tare da tabbatar da cewa jami'ar za ta ba da cikakken haɗin kai domin kare lafiyar ɗalibai da ma'aikata da al'umma baki ɗaya.
Ana shan labaran barka da asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, inda agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 9 a garin Ruwan Tsa da ke karamar hukumar Ɗanbatta ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Arewa Rediyo. Faɗi ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya.
Tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alƙur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Babban burin ɗan adam a rayuwa shine ya mallaki muhalli nasa na kansa, domin ko ba komai akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda masu magana kan ce, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan shine tunaninmu a Masala Homes and Development Limited. Ku tuna fa, a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Domin cimma wannan buri naku, ƙofar mu ta Masala Homes and Development a buɗe take. Ku zo mu yi mu'amala da ku cikin amana da samun rangwame. Ku tuna ba, sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu ne Masala Homes and Development Limited, masu tafiya daidai da zamani. Masha Allah. Don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfaninmu na Masala Homes and Development Limited da ke 3 Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes, amintattu akan harkar filaye.
Albishirinku masu harkokin jigila da aike-aiken kaya har ma da tafiye-tafiye ciki da wajen Kano ko ma Najeriya. Ku zo ga kamfanin AAU Chamo International Business Agency Services Limited, masu biyan buƙata ba ɓata lokaci, su kai muku kaya ko saƙo kafa da kafa, hannu da hannu, ba tsaiko ba tsada. Sauke manhajar mu mai suna AAU Logistics yanzu kan waya. Ku fara ganin aiki da cikawa wata ribar kafa daga ko ina a birnin Kano. Muna kai muku saƙo a farashin 1,000 kacal cikin matuƙar aminci da ƙwarewa. Hakanan muna yi muku ayyukan visa, tikiti, inshora gami da sauran al'amuran tafiye-tafiye sumul-sumul, haɗin gwiwa da jiragen Umza Airline. Muna kan yanar gizo shafin www.aauchamo.com.ng da kuma lambar kira ko WhatsApp 09168340588. Sannan kai tsaye muna da ofisoshi a biranen Kano, Abuja, Lagos, Kebbi, Yola, Ilori, Maiduguri da Sokoto. AAU Chamo International Business Agency Services Limited, domin sauƙi da inganta hada-hadar ku a gida da ko ina faɗin duniya.
To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraron labaran na barka da asuba daga ko'ina a faɗin duniya, har ma da sauran shirye-shiryen Arewa Rediyo. Sannan za a iya karanta wasu daga cikin labaran da muke wallafawa a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook da kuma Instagram akan Arewa Rediyo 93.1. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, wata kotu a can Amurka ta yankewa wani mai suna Ryan Rod ɗan shekara 59 hukuncin ɗaurin rai da rai bisa yunkurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wani filin wasa na golf da ke jihar Florida a watan Satumbar 2024. An same shi dai da laifin ne a watan Satumba saboda yunkurin kashe Donald Trump a lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa gabanin zaɓen da aka yi a watan Nuwamba. Alƙaliyar dai ko a kotun dai Aileen Cannon ta bayyana cewar ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai tare da ƙarin wa'adin ɗauri na shekaru 7, tana mai karawa da cewar hukuncin ya zama dole ne domin kare al'umma daga yiwuwar aikata ƙarin laifi a nan gaba. An dai kama shi ne dai bayan wani jami'in tsaron sirri ya hangi bakin bindigarsa ya fito daga cikin wani ɗan ƙaramin daji a kusa da filin wasan na golf da Donald Trump ɗin ke wasa a lokacin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ce an rufe matatun na ƙasar nan bayan binciken cikin gida ya nuna cewa suna aiki ne akan asarar kuɗi mai girma tare da lalata darajar tattalin arzikin ƙasa. Shugaban kamfanin NNPC Limited Bashir Ojulari shine ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa ta musamman kan kare makomar makamashin Najeriya a taron makamashi na Najeriya na shekarar 2026 da ke gudana a Abuja. Ojulari ya ce shugabancinsa ya ɗauki matakin gaggawa domin tantance halin da matatan man ke ciki bayan damuwar jama'a game da yawan kuɗaɗen da aka zuba a kansu tsawon shekaru ba tare da ingantaccen aiki ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kara da Arsenal a wasan ƙarshe na kofin League bayan kawo ƙarshen riƙon kofin na Newcastle da wadda take yi kenan, inda ta doke su da ci 3-1 a wasan da suka fafata a daren da ya gabata. Ƙungiyar Pep Guardiola ta riga ta samu galaba a wasan farko da aka fafata a filin wasa a filin Newcastle kenan a watan Janairu, sannan kuma ta kammala aikin a cikin salo a filin wasa na Etihad. Omar Marmoush dai ya zira kwallaye guda biyu a farkon rabin lokaci kafin Tijjani ya kara ƙwallo guda ɗaya. Anthony Elanga ya wato rage tazara bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, amma kuma nasarar City da jimillar ci 5-1 ta kai su ga wasan ƙarshe na kofin karo na farko tun bayan shekara ta 2021. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai wasu daga cikin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar 'yan hamayya sun soki matakin majalisa bayan amincewa da dokar zaɓe. Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin tura rundunar soji zuwa jihar Kwara bayan harin 'yan bindiga. Nnamdi Kanu ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke masa. Da ka ƙetare ko an yankewa wani hukuncin ɗaurin rai da rai kan yunƙurin halaka Trump a shekarar 2024.
To karin magana mu a yau na cewa karambanin bako shiga yaƙin masu gari. Karambanin bako shiga yaƙin masu gari, karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM.